Yanzu dai kun ga ƙasar nan bala'o'in ma da suke tunkarar ta ma har yayi yawa. An yi harka ta Boko Haram, bata ƙare ba dai, amma ta suma. Saboda ajanda ce dama na ya za a yi a tarwatsa ƙasar, amma Allah bai ba da nasara ta wannan hanyar ba. So Allah ya disa shi abun, ya kashe abun, nasara bata samu ba, amma kuma ba su haƙura ba. So aka zo aka dawo da issue na maganar zanga-zanga. Zanga-zangan nan, wallahi summa tallahi, ba ku abin mu bashi rantsuwa. Asalin ajandar zanga-zangan nan shine rusa ƙasar nan. Ba wai magana ai daga jin kawo ƙarshen muguwar gwamnati, ba haka suka ce ba? Yawa, kawo ƙarshen muguwar gwamnati. So ba wani abu ne, shine kifar da ƙasar. Allah bai ba da nasara ba, zanga-zanga ta zo, muka yi ta maganganu, aka yi ta ɗura mana ashar cewa kuɗi aka ba mu kaza kaza kaza. Amma Allah da ya tashi wanke malamai, sai zama duk abin da malamai suka faɗa cewa fa ana hasashen zai faru an yi zanga-zangan nan, abin da zai faru kenan, sai ga duk abin ya zo ya faru. To yanzu akwai ajanda kuma ta gaba, shine makiya jama'a sun san cewa rusa ƙasar nan ta fannin shigo da rigimar addini ba zai yiwu ba. Rusa ƙasar nan ta hanyar fito na fito da shugabanni shi ma zai yi wahala ya yiwu. To yanzu akwai fitinar da suka jima suna ƙoƙarin danno ta, kuma suna dab da yin nasara, shine rusa ƙasar nan ta fannin danno rikicin ƙabilanci. Rikicin ƙabilanci, musamman ƙabilun da suka fi kowaɗanne ƙabilu yawa kuma yarukan suka fi fantsama a cikin ƙasar, shine Hausa da Fulani. Waɗannan matsalolin suna da buƙatar a zauna a yi dirasarsu, dirasa ilmiya ta haƙiƙiya, a haƙƙaƙe su, sannan kuma a baje su bajewa ta ilimi. Yasa in Allah da za mu zama da kwamiti, za mu gayyato manyan malamai da za su zo su ɓarje mana wannan matsala ta ƙabilanci da bala'in da ke cikinta da kuma rikicin da ake ƙoƙarin dannowa cikin ƙasar nan. Za mu shiga mu fita mu ɗauki nauyin malaman da za su zo, gurin kwanansu, abincinsu da komai. Za mu yi shela mu sanar ko'ina a zo a ɓarje mana lakcoci, bayan mu abin da za mu yi muku a guraren karatuttuka da kuma hudubobinmu na Juma'a. Ina fata an gane. Saboda wallahi ajanda ce malam, kuma ana ni ban ce an yi nasara ba dai, to dai ana dab da yi. Ishin kashe sarkin Gobir ɗin nan yana daga cikin wannan ajandar, domin yanzu ana nan ana ta ƙoƙarin a ziga Hausawan Gobirawa cewa kar su yadda da wannan abin da ya faru. Saboda menene? Su dai 'yan bandit dama tuni sun riga da sun koma jeji, suna kama mutane suna kashewa. Gwamnati bisa ga dukkan alama wallahi ba za ta iya maganin matsalar nan ba sai an dawo an zauna a teburin sulhu, jama'a. Saboda na farko akwai siyasa a cikin al'amura. In dai gwamna kamar gwamnan Zamfara zai ce yana zaune sai ya ga ana ba wa jami'an tsaro wani kalan umarnin da ba shi ya ba su ba a jihar Zamfara, ba haka ya faɗa ba? Kai ka san cewa ba za a rasa harkokin siyasa a ciki ba. Gwamna ya ce bai da iko, cikakken iko akan jami'an tsaronsa, sai abin da aka ce musu daga Abuja ko kaza, kai ka san akwai matsala. A zo ana zargin tsohon gwamna da cewa shi yake ɗaurewa 'yan ta'adda gindi, wasu akwai su a cikin gari ana kaza. To menene maganin wannan matsalar? Shine mu tun da ba mu da jami'an tsaro a hannunmu, ba mu da makamai, kuma mu aƙidar mu bata yadda mu fito mu yi fito na fito da koma waye ba. Akwai teburin sulhu da ake hawa. Babu wata ƙasa a duniya komai ƙarfinta da ba ta sulhu da 'yan ta'adda. Ga misalai nan da yawa. A sulhunta da su, su daina kashe mutane, mutane su tsira, domin ba ka da wata hanyar ta wuce wannan. Yanzu 'yan sa kai da aka saka, jama'a, ko kun san yanzu daga sa 'yan sa kai musamman a jihohin irin Zamfara sun kashe malamai aƙalla kusan guda uku da sunan sa kai? Yanzu shi wannan abin da suka yi ta'addanci ne ko ba ta'addanci ba ne?
Shi ma ta'addanci ne. Akwai malamin fa da ɗalibansa fa suna karatu, lokacin sallar la'asar yayi, ya tahi yayi alwala, ya ce bari su yi sallah. Sai 'yan sakan nan suka zo suka ce, "Algafata malam, ka zo mu je, za ka amsa wasu tambayoyi." Ya ce, "To ku yi haƙuri, bari mu yi sallah." Suka ce, "A'a, ba buƙatar he ka yi sallah, mu je can za ka yi sallar." Wallahi suka sa mashin mutumin nan ko takalma ba su bari ya saka ba, suka ɗauke suka tafi da shi, ta ƙeyarsa nan ta baya suka tsinka jijiyoyin wuyansa suka yanka shi. Bayan sun dake shi sun kakkarya mar gaɓoɓi suka yanka shi. Akwai malamin da ya fito wa'azi kawai ya yi wa 'yan sa kan nan cewa su ji tsoron Allah, su dinga ɗaukar hukunci gwargwadon abin da wanda ya laifi, ba wai kan mai uwa da wabi ba, shi ma suka yanka shi. Akwai malami na uku, ƙauye ne jama'a, duka waɗannan da nake gaya muku malamai ne. Ƙauye ne sun yi noma, sai zamto kwashe amfanin gonan ya zamanto musu matsala. Ƙarshe sai aka yi mitin na ƙauyen cewa ya za a yi a yi sulhu da 'yan ta'addan nan, a je a ɗebo amfanin nan. Sai ɗaya daga cikin malaman ya miƙe ya ce to shi yana ganin ya kamata a yi sulhu ko da na wucin gadi ne, ma'ana a sulhunta da su don a je a ɗebo amfanin, bayan an ɗebo in ya so a zo kuma a san wacce matsaya za a kama, amma a yanzu dai a nemi su yi haƙuri su bar mutane su je su ɗebo amfanin gona. Ana tahi daga gurin mitin ɗin aka bi shi aka je aka yanka shi. Shawara kawai ya bayar, shawara. Yanzu wannan su abin da suke yi, don Allah jama'a, shi wannan gyara ne ko shi ma ta'addanci ne? Da haka ne abin zai gyaru? Ba zai gyaru ba, ba zai gyaru ba. Allah fa cewa yi wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu ko fa aslihu bainahuma, sai ce fa in bagat ihdahuma alal ukhra, sai ce fa qatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah, fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu, inna Allaha yuhibbul muqsitina. Allah ce in an samu mutane ɓangarori guda biyu mu'mini, dan Allah jama'a, duk waɗannan da suke wannan ta'addancin da fulanin da suka higa jeji suka ɗauki makamai da waɗanda aka ce an saka an ba su sune 'yan sa kai, don Allah dukansu mu a gurin mu musulmi ne ko arna ne? Musulmi ne. To Allah ce idan suna rigima tsakaninsu a tara su a yi musu menene? Wannan shine mu dalilin. A wani guri Allah ce wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan, ya ce fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulhan, sai ya ce wa sulhu khairun wa uhdiratil anfusush shuh. Allah ya ce wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan, idan wata mata ta ji tsoron kudundune daga gurin mijinta, au i'radan ko kuma kau da kai, miji ne yana da mata sai ji ya gaji da ita, bai son mu'amala da ita, baya son shiga ɗakinta, baya son kwanciya da ita, ta gane take-takensa yana so ya sake ta ne. To Allah ya ce babu laifi su zauna su yi sulhu. Me ne ma'anar sulhu? Eh, na ga alamun ka gaji da ni, ko kana son ƙara aure ne, ko kuma a ka kawo amarya ne ka fi kula da ita, to ni dai bana so ka sake ni, amma na baka dama ka je kai mu'amala da matarka, duk ranar da ka ji kana da buƙata na ka zo, ba matsala. Allah ya ce babu laifi idan aka yi haka. Fa aslihu bainahuma fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulhan. Allah ya ce wa sulhu khairun, shi a daidaita ai sulhun alheri. Ina fata kun fahimci magana. So wannan shine dalilan mu na cewa tunda matsalan nan a bisa ga yanzu, ko kun san gaba ɗaya jami'an tsaron da suke kula da Najeriya nan ba su wuce mutum 200,000 ba, gaba ɗaya jami'an tsaron. Muna da population kusan miliyan 200, haka ne ko ba haka ba? Ko sama da haka. Amma adadin waɗanda za su kula da mu gaba ɗaya ba su wuce mutum 100,000 nawa ba. Don Allah, da ya za a yi wannan abin, ya ta ina aka tunkari gaskiya akan haka? So gaskiyar magana ita ce maƙiya suna so su yi amfani da wannan harka ta ƙabilanci su sako mana. Kuma wallahi ba Fulatani ne kai, ko ba Haushe ne kai, ko ba Gobure ne kai, ko ba Zanhware ne kai, ina fata an fahimta, Allah dai cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Sai ce menene? Inna akramakum indallahi atqakum. Allah ya ce ya ku mutane ku sani mu muka halicce ku, inna khalaqnakum, mu muka halicce ku min zakarin wa unsa, mata da maza, waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, muka sanya ku yanki yanki, kabila kabila. Kaga ashe Allah ya san mu wallahi. Duk wata kabila ko su 100 ne a duniya Allah ya san da su. Dan akwai wani abin nan, wani biography da na ji na wata kabila a wani yanki a Kenya, a ƙasar Kenya, dukkan su gaba ɗaya kabilan ba su wuce mutum 150 ba a duniya. Iya yaran su su 150 suke jin wannan yaran. To yanzu ko kun san in an ga dama yanzu haka ana iya ƙirƙirar yare, yaran babu shi a duniya, ana iya ƙirƙirarsa kuma a koya wasu mutane su juye su koma wannan yaran. Ana yi, it's possible. Lokacin da muke yara, ko in ce muke matasa, muna makaranta, akwai wani yare da muke yi, in nema shi yanzu sai ka tuntsura dariya, kuma wallahi ba za ka gane me na faɗa ba. Irin wannan ganancin ko? To banda shi ganancin akwai wani kuma kala, shi ma gananci gananci ne, amma kuma wani yare ne kirkirarre. Kalmomi ne na Hausa ake saka su tsakanin wasu haruffa, Allah ba za ka gane ba. Maskalas kan yaska kusko busku kusko kaska gaska aska biskin daska naska kiske faska daska. Maskalas kan yaska kusku busku kosko kaska gaska naske aska biskin daska naska kiske faska daska. Da Allah wa zai faɗa ma abin da na faɗa? An gane? Abin da na faɗa na ce Malam Yakubu ko ka gane abin da nake faɗa. Na fata an fahimci magana. Irin wannan yaren ne in ka iya sai ka koya wasu na kusa da kai, in kana so kai magana ta sirru da su ko kai magana wani bai san saƙon da ka ba su ba, sai ka harba musu shi kenan, su sun san me kake nufi. Arama kana so ka iya ku? Eh? Kaska baska daska naska waska? Kaga na ma tambaya Baba Ibrahim ba gane ba, cewa nace ka ba da nawa? Yaska maskalas kan iski biski raska hiskim yaska baska daska tuskui kuskis hiskim naske raska haska biski. Nace Baba Ibrahim wai ya ce ya ba da tukuitin naira 50. To abin da nake so dai in kai gare shi kawai shine, kowaye kai, Allah ya ce shi ya halicce mu daga menene? Maza da mata, ya sanya mu yanki yanki, kabila kabila. An gane maganar da kyau ku? Ya ce lita'arafu, bai ce litaqatalu ba, ba dan mu yaƙi ba. A'a, ya halitta mu ne dan mu fahimci junanmu, shine at-ta'aruf, ka gane wani, ka gane wani, ka gane wani. Sai ce inna akramakum indallahi atqakum. Ku sani duk wani yare da wani zai tinkaho da shi, wallahi ba ruwana da shi, wanda ya fi ku a guri na shine wanda ya fi ku menene? Tsoron Allah, shine kawai. Sannan zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, haka Allah ya zo ya same su, Annabi ya zo ya same su a cikin wannan menene? Kabilancin. Amma duk irin duk duniya jama'a babu kabilun da suke da fitina da bala'i irin Larabawa. Ka je ka karanta tarihin, akan kaza sai ai shekara 40 ana yaƙi. Kabilar Suwana ta kashe, ba faɗan adam ba, ta kashe wa kabilar Suwana kaza sai a shekara 40 years ana yaƙi. Amma sanda Allah maɗaukakin sarki ya turo manzon Allah ya haɗa kansu akan addinin musulunci. Yasa Allah ya ce wadhkuru idh kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi ikhwanan wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Yace ku tuna lokacin da kuka zama da makiyin juna ne, kabilar wancan ba ta son waɗancan, yaƙi da bala'i.
Amma Allah da ya zo sai ya haɗa zukatanku akan addinin musulunci. Yasa in dai kai musulmin gaskiya ne, ba Fulatani ko bai Haushe ko waye kai, ka sani Allah ya haramta ka fifita yaranka akan addini. To wannan abun da wannan wanda kake yaƙa, ka sani musulmi ne ɗan uwanka, ba daidai ne ka dinga yaƙarsa ba. Wallahi jama'a, wannan saƙon ku yi ƙoƙari, ɗan midiya, ku yi amfani da wannan damar, muna ba ku shawara, domin ana so a ci mai yaƙi da shi. Ka samu wani ainihin wato abu da za ka dinga yi wanda kake ba da gudunmawa. No more tribalism in Nigeria. Ina fata an fahimta. Babu kabilanci a Najeriya. Ka samu wani abu na Hausa kai ma. Jama'a, Kaltuma wannan munafuka da ta fito take yaɗa kabilancin cewa Shehu Usman bin Fodihi ya zo ya yaƙi wane ne? Hausa Fulani. Ya kakkafa ƴan abin ya yaƙi Hausawa, ya kakkafa ƴan uwansa Fulani. Tana so ta shigo da wannan harkar kabilancin, ba a social media ta fara ba. To babu mutanenmu masu hazaƙa, matasanmu da za ku ɗauko wannan kalmar ku ba ta wata ma'ana, ku yaɗa ta cewa ba mu yadda da ƙabilanci da yaƙin ƙabilanci da faɗan ƙabilanci a Najeriya ba. A yaƙi abin, a wofantar da abin, a wautar da abin gaba ɗaya. To wallahi ina so in gane wannan fitinar ana so a ci mu da yaƙi da ita, kuma in Allah da ba za su yi nasara ba. Yauwa, wani sahabi ne fa ya aibanta Bilal, annabi ransa ya ɓaci, hankalinsa ya tashi, ya ce a ayyartahu bi ummihi, yanzu kai ne zaka aibanta shi da uwar shi? Sai ce innaka mru'un fika jahiliya, na lura kai mutum ne wanda har yanzu burbushin jahiliya bai fita a cikin zuciyarka ba. Saboda ya nemi ya nuna wariyar launin fata ko wariyar yare. Salmanul Farisi, wasu sahabbai suka tashi suna alfahari a gaban annabi da iyayensu da kakanninsu. Shi da ya tashi sai ya ce shi ba zai alfahari da iyayensa ba, domin iyayensa ba abin da suka iya sai bautar wuta, babansa shine shugaban bautar wutar garinsu. Yace dan haka bai ga alfaharin da zai yi da wanda gunguman wutar jahannama ba ne tuntuni. Yace kawai ni babana shine musulunci. Yasa ake ce masa Ibnul Islam. Daga an ce Salmanul Farisi sai kaji an ce Ibnul Islam, ɗan musulunci. Yace abil islam la abal liswahu idza iftakharu bi qaisin aw tamimi. Babana shine musulunci, ba ni da uban da ya fi shi. In mutane za su yi alfahari da kabilarsu ta Kaisu da kuma kabilarsu ta Tamim, ya ce ni ba zan yi alfahari da kowace kabila ba, ni zan yi alfahari ne da musulunci. Ka duba yadda muka narke muka zama ɗaya tsakaninmu na Hausa da Fulani. Ba ma a cewa Hausawa kaɗai, ba a cewa Fulani kaɗai, sai dai a ce menene? Hausa Fulani. Saboda tsabar yadda muka narke, muka tsure, muka gwamutse, muka haɗe. Amma yanzu wannan gwamutsewar da wannan haɗewar, an ɗauko ajandar ana so sai an ɓare mu, an yage mu daga junanmu. Kuma duk ba wani abu ba ne, kawai ana da wata manufa ne ta durkakar da ƙasar, su komo suna ɗiban arziki, suna cutar da mu, suna amfani da ma'adanan da Allah ya bamu. An biyo ta can ba a yi nasara ba, an sake biyo ta can ba a yi nasara ba, to yanzu an biyo ta nan kuma. Saboda ina so ku gane, mu a nan yankin Gombe, Bauchi, da ɗan wani yanki na Adamawa, da ɗan wani yanki na Yobe, mu Allah ya taimake mu wannan rikicin ƙabilancin da kuma fitintunu da yawa Allah ya taimake mu ba su shigo ba. Amma wallahi tallahi akwai bidiyon da yanzu idan na saka muku, na rantse da Allah wasu zai wahala su tashi a nan ba su yi kuka ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, zai yi wahala wani ya tashi a nan bai yi hawaye ba in ka ji bala'in da ke faruwa. Akwai bidiyon da zan saka muku wanda an kama wasu da sunan wai su ne iyayen 'yan ta'adda, an kamo su, an ƙi a sake su. Ɗaya daga cikin manya-manyan masu harkar yada labarai, Muhammad Mungadi, wanda suke magana a gidan rediyo na Vision da kuma Farin Wata da Cinnaka, baka san na gida ba, sunan shirye-shiryen nake faɗa, da kuma wasu abubuwa, ya faɗa ya ce mutanen da suka kama sarkin Gobir condition guda uku suka bayar. Condition na farko suka ce akwai iyayensu ko ‘'yan uwansu da aka kama an dawo daga aikin hajji, a sake su. Wanda waɗannan mutanen da aka kama, jama'a, Don Allah, ba mu da ƙa'ida a cikin Alƙur'ani, wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukar laifin wata? Ba mu da wannan ƙa'idar? Muna da ita. Yanzu wajibi ga abin nan ne, abin nan lazimi ne dan na haifi ɗan ta'adda ni in zama ɗan ta'adda? Ba lazimi ba ne. Iyaye nawa aka samu sun yi iyayensu wajen ƴaƴansu zamanto na kirki, amma suka me? Suka kangare musu. Yanzu wanda ya yi ƙoƙari akan ɗansa ya zama nagari sai ya ƙi ya zama, dan ɗan ya ji ya yi laifi sai a zo a kama shi. Yana da kyau a dinga bincike. In an samu uba da alaƙa da ɗansa kuma ɗan ta'adda, wannan tabbas ba abin laifi ba ne idan an hukunta shi. Yana kamo kuɗi yana bashi, a suna waya, a yana ma ya zama masa informa, zo ka kama wannan babu laifi a hukunta shi. Amma ɗan da ya kangare wa ubansa ya shiga jeji ya je yana ta'addanci, don Allah an yi wa uban shi adalci, shi da yake tattare da baƙin cikin lalacewar ɗansa kuma ku zo ku kama shi? To ba wannan ba, wallahi in kun ga bidiyon wulakancin da ake waɗannan mutanen, na rantse da Allah, kuma an fara sakin bidiyon akan social media, babu yadda za a yi su da suke ta'addancin nan a jeji su ga ana yi wa iyayensu wannan abun kuma su yi tunanin son sautawa mutanen ku. Jama'a, kuna fahimtar magana? Sannan wanda suka kama su, daga kaji ashar ɗin da suke rugawa, kai ka san su ma ba 'yan arziki ba ne ba. Ba 'yan arziki ba ne. Mutanen kirki ake sakawa su yi irin wannan aikin, amma sai aka ɗauko su ma kalan 'yan ta'adda ne, aka zo aka saka su suna rugawa dattawa. Kaga mutum dattijo ko magana bai iya yi saboda bai ma san me zai faɗa ba. An ɗaɗɗaure mutum ta baya, ƙirjinsa ya bankare, hannayensa sun yi wane ne. Abin fa da ake kenan fa. To ka gani? So saboda haka muna kira ga al'ummar mu, gwamnati dai wannan abun ya nuna cewa ba lalle ba ne ta iya kawo ƙarshensa, domin kamar yadda muka faɗa, abubuwa da yawa sun shigo ciki, harkar siyasa ta shiga ciki, wane ne. Amma muna kira cewa duk wani yare a ƙasar nan shi musulmi ne, musamman a yankin arewa. To ku sani akwai ajandar haɗa mu rigima tsakaninmu da ku, kuma an riga an zama ɗayan da bai yiwuwa a ɓamɓare juna daga juna. Yanzu akwai Hausawa da yawa a nan wanda matansu Fulani ne, haka ne ko ba haka ba? To kaji, duk matansa gashi nan Fulani ne, babu Hausha ko ɗaya. To yanzu dan Allah an ce da Hausa da Fulani a rabu, ta ya za a karaba su? Dan Allah jama'a, wannan ma ba rashin hankali ba ne malam? So saboda haka matsalar tana da girma ƙwarai da gaske, yana da kyau mu gane kuma mu shiga taitayin mu. Saboda haka abin da ya haɗa mu na musulunci ya fi abin da ya raba mu na ƙabilanci. Haka ne ko ba haka ba? Shine taken lakcar mu da muka yi a Kaduna, abin da ya haɗa mu na musulunci ya fi abin da ya raba mu. Da haka kowa ya dawo kan wannan abin da ya haɗa mu, shine addini da zaman lafiya, mu ajiye abin da ya raba mu, shine yare. Na fata an fahimci magana. So an haɗu a gurare da yawa, a abubuwa da yawa, amma ana so sai an ɗauko wannan ajandar. Saboda haka in Allah ya yarda za mu ci gaba da faɗakarwa a huɗuba ne, a gurin darussa, wallahi sai al'ummar mu ta gane. Kuma wallahi ku ji akan ku, musamman ku da Allah ya sa kuka fahimce mu, da Allah ku daina damuwa don kun ga ana zagin mu in mun yi magana akan matsala. Wallahi ba za mu daina ba. Wallahi sai dai in ba mu fahimci gaskiya ba, amma in mun fahimce ta wallahi sai mun yi magana akan ta. Don Allah ku daina ɗaga hankalinku, ku daina damuwa. Domin akwai mutanen da suke ta kira na cewa malam tunda abin nan kaza kaza ko za a daina magana? Na ce a'a, annabi ma an zage shi, an ce tatsuniya ya zo yake karanta, wa qalu asatirul awwali naktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila, wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikru innaka lamajnun. Suka ce ya kai wannan da aka sauke Qur'ani, kai mahaukaci ne. Ka duba inna sanda suka yi amfani da har inna harfu nasbin wat tawkid, suka ce kai mahaukaci ne. To kuma ni dan an zage ni menene? Ko da aka karku damu,
Mu da muke sawa ma ana zagin mu.
kuma ba barin ku aka yi ba.
Yau ma wani ya ce ma wa'azi yau yau.
To ka ji ko? Wale Yakubu, wani ma ya ce yau ya min wa'azi a matsayinsa na dan social media na, ya kamata ya min wa'azi.
Wayan ma wa'azi.
To saboda haka dan Allah a daina tada hankali. Wallahi wannan zagin ko ina mai rantsuwa muku da Allah da ya busa min numfashi, taki ne mu a gurin mu. Domin ka'ida bai yiwuwa ka zo da wannan alkhairin, wallahi sai an zage ka. An gane maganar da ke ko? Sai an zage ka. To amma idan ka daure ka ci gaba da yin abin da kake saboda Allah kuma tsakaninka da Allah, to kai ne da nasara. Ta bakin na wani mawaki, Mu ne a ciki, su ne a kwana. An gane maganar da kyau ko? Ko ba haka ya faɗa ba? Yawwa, mu ne a ciki, su ne a kwana. To Allah ya sa mu dace. Saboda haka insha Allah za mu ci gaba, za mu dakata a nan, sati mai zuwa za mu ɗora inda muka tsaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike da ni da ku Allah ya fi mana. Hadha huwa ma indana billahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ana akwai tambayar da suke so ta shiga cikin karatu.
Okay, to akwai yar tambaya da muke so ku shigar da ita. Na'am.
Na'am. Malam, tambaya ce wanda cikin suke bibiyar mu ta shafin mu na Facebook.
Na'am.
Suka rubuto suke tambaya. Mai tambaya na farko yake cewa malam, Allah ya ƙara malam lafiya. Yace malam shi ne a sallar azhar ta zo ta wuce shi har zuwa lokacin sallar la'asar bai samu ya yi azhar ba.
Amin. Na'am.
Malam ya ce sai ya bi masu sallar la'asar da niyyar azhar a wani masallaci daban.
Na'am. Na'am.
Yace sai kuma ya sake tafiya wani guri kaɗan inda su ba su yi sallar la'asar ba sai a lokacin da ya isa za su yi sallar la'asar. Shi kuma sai yi sallar la'asar ta wannan lokacin. To shi ne yake tambayar sallarsa ta farko da ya yi da sallar da masu la'asar ya yi azahar da niyyar azahar ya yi. Ta biyu ya yi sallar la'asar ɗinsa ƙarfe 4, wacce kuma 3:30. Shin malam, hakan da ya yi ya halatta kuma ya yi daidai? Tambayar sa farko kenan.
Na'am, wannan babu matsala a kai. Dama abinda ake magana shine saba wa liman a abubuwan da yake na baɗini ko na zahiri. To, shin ana ya halatta a saba wa liman akan abin da yake na baɗini, ma'ana niyyar ka daban, niyyar liman daban, ya halatta. Karanta ainihin wato a Ali ibn Hazm az-Zahiri a cikin Al-Muhalla sharhin mujalla nashi ya kawo cewa yana halatta mai nafila ya bi mai farilla, mai farilla ya bi mai nafila, mai farilla ya bi mai farilla, yanayin niyyarsu daban, shi yana da niyyar sallah kaza, shi kuma yana da niyyar sallah kaza. Wannan babu laifi akan haka insha Allah ta'ala.
Allah sa mu dace. Kuma wannan fa ya ce uzuri ne yana shi bai samu damar yin sallar azhar ba ganganci ba ne.
Yawwa. Yawwa.
Sai tambaya na biyu ya ce malam, shin yin fitsari a makabarta inda aka binne mutane ya halatta? Allah ya sa mu dace. Shi ne.
Gaskiyar magana bai halatta ba. Dalili shine akwai wulakantawa da kuma tozarta waɗannan gawawwaki. Saboda haka in dai ba ya kama ka bisa larura ya matsaye ka kuma matsuwar da kake ga zaka iya cutuwa ba idan baka yi a ciki ba, to gaskiya bai halatta ba. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tajlisu ala alquburi wa la tusallu ilaiha. Kar ku zauna akan kabari, kar kuma ku fuskanci kabari kuna sallah. Idan har zai yiwu a hana zama, min babu aula a hana fitsari, domin ai zama babu nau'i na wulaƙanta kabari ai ko ba haka ba ne? Yauwa, zama ne ka gaji ka zauna, amma Annabi ya hana, to balantana kuma ka cire al'aurarka ka sallah fitsari bai halatta ba gaskiya. Saboda haka min babu aula a haramta yin fitsari sama da ainihin wato zama, don haka bai halatta ba. Amma mun faɗa in larura ta kama ya matse ka matsuwar da zaka iya cutuwa in baka fito ba, ko ma ya kubuce ma ka yi a wandanka, to sai ka nemi gurin da babu kaburbura sai ka yi, wannan babu laifi saboda matsuwar da kai, amma in so samu ka fita waje, wallahu a'lam.
Tambaya ta ƙarshe malam, wannan yake cewa malam shi dai tambayarsa shi manomi ne, kuma alhamdulillah yana samun rufin asiri da noman da yake yi.
Na'am. Na'am.
Amma a bana ya yi shuka, ya yi dukkan abin da ya kamata ya sa ya yi na noma, sai dai taki ya gagara. Ya nemi a bashi, ya samu bashi, ya gagara, ya gagara. Shin ya halatta ya ciyo bashin banki don ya sai takin ya sa a gonarsa? Tambayar da yake ya nemi a bashi bashin takin bai samu ba, ne duk wata hanya bai samu, shin ya halatta ya ci bashin banki tunda banki akwai ruwa? Ya halatta ya ci bashin banki ya je ya yi nomansa don ya kauce wa asara? Shi ne abin tambayarsa.
To wannan dai zaka shiga babi na larura, tunda misali idan tunda ka nema an hana ka, a wala Allah ka samu matsala na rahin samun takin ka, kuma amfanin zai iya lalacewa. Kuma akwai ka'ida ta irtikabu a kafin bararaini, wato hayuwa zuwa kan mafi ƙarancin laifi akan ɗayan. Barin amfanin gona ya lalace ya mutu laifi ne, sannan yin amfani da bashin da yake da ruwa shi ma laifi ne, amma wanne ya fi tsanani? Wanda ya fi tsanani shine a bar amfanin gona ya lalace, musamman a irin wannan hali da muke ciki wanda ƙarancin abincin yana da karanci sosai, musamman wala Allah ta ɓangaren ka da ɓangaren wanda kake taimako da wanda kake wa hidima da wannan kayan abinci. Shawarar da zan baka, akwai banki na ainihin wato Gombe Microfinance, na san cewa suna ba da bashin taki Kuma bashi mai tsafta daidai gwargwado wanda ba za su tsananta maka yadda zai zama abin nan ba, kuma abin da za su caje ka shi ma bai wuce riba na abin da suka baka ba, ba wai tsari ne na samaran irin bankuna ba. Ina baka shawara ka neme su, in Allah da za su baka bashin taki bisa tsafta, matuƙar sun gamsu da kai, sun yi ijra'at akan ka, sun gane cewa da gaske ne za ka dawo musu da abinsu. Akwai tsarin da suke suna bayarwa, ni na san haka, da haka babu laifi ka tinkare su. Suna nan a kusa da Khadijat, wannan gidan sai da waya na Khadijat na nan wajen bakin cross. Da haka ka same su a nan gurin, wala Allah zaka iya samun taimako ko tallafi daga gurin su. Allah ya samu dace, Allah ya ba mu iko, kuma Allah ya hore ma yadda zaka yi. Shikenan ko? To za mu yi addu'a insha Allah ta'ala. Muna addu'a Allah ya biya mana bukatunmu na alheri, Allah ya yi mana damuwoyi da matsalolinmu, Allah ya sa aljanna ta zama komar mu, Allah ya haramta wuta cin naman jikinmu, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, duk abin da muke nema a gurin Allah na alheri Allah ya ba mu, abin da muke neman tsari ni sharri Allah ka tsare mu, Allah ka sa aljanna ta zama komar, Allah ka zaunar da mu wannan kasa lafiya. Wannan fitina na kabilanci da ake ƙoƙarin dannowa al'ummar musulmi a arewacin Najeriya, Allah kar ka ba da nasara akan ta, Allah kar ka ba da nasara akan ta, Allah ka daƙile ta. Yan uwanmu Fulani da suke jeji suke kidnapping din mutane, muna musu addu'a Ubangiji madaukakin sarki ya shirye su, Allah ya dawo da su kan hanya, Allah ya dawo da su kan hanya, Allah madaukakin sarki ya biya musu bukatunsu da za su daina wannan ta'addanci. Haka yan sa kai da suke wannan ta'addanci su ma Allah ya shirye su, waɗanda suke taimaka wannan ta'addanci Allah ka shirye su, Allah ka dawo da mu kan hanya da kuma taitaye mu, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.